Mai sauraro, kana sauraron littafin Salon So kashi na uku daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda Jawahir ta ce ta zo gidan Inna take ce da ita, don Allah Inna ki hana Daɗi ya haɗa mu auren da Yaya Haidar, wallahi Inna ba ma son junanmu ko kaɗan, ni da shi halinmu bai zo ɗaya ba, irin rayuwar kowanne daban, ko an yi aure ba daɗin zaman da juna za mu ji ba. Inna da a zo ana ɓata zumunci ai gwanda ma kada a yi, ko ba gaskiya ba? Inna ta yi shiru kamar ba za ta yi magana ba. Jawahir ta duka daga kujerar da ta riƙe kafaɗar Inna tana gunjin kuka. Ki taimaka min Inna, kada rayuwata ta salwanta. Inna ki yi wa Daɗi magana ya janye magana aurenmu. Inna ta kamo Jawahir ta rungume ta tana rarrahin ta, ki haƙuri Jawahir, komai nufin Allah ne. Ba na son yin shishigi a lamarin aure dan ba mu san abin da Allah ya ɓoye ba, amma zan yi kiran Alhajin na yi masa magana. Sallamar Haidar ce ta katse mata zancenta, ya yi wujiga wujiga kamar wanda aka jefo har ya firgitar da Inna. Inna ta ce, lafiya Haidar, me ya same ka haka? Duk ka yankwane kamar marar lafiya. Ya ce, Inna, Abba da anti sun takura min wai sai na auri waccan ƙwailar yarinyar. Inna ki dube ni yanda nake, a rasa wanda za a ce na aura sai wannan tatsitsiyar. Haba Inna, gaskiya ba a yi min adalci ba. Inna ta ɗaga masa hannu ta ce, to ya isa haka, ka je gida ka kira min antin taka, ka biya gidan kawun naka ka kira min shi, ina son ganin su. Ya ce to, yayi waje cikin fushi. Jawahir ta sake fahewa da kuka ta ce, Inna kin ji irin wulaƙancin da yake min ko? Wai ba zai iya faɗar sunana ba sai dai ya ce min ƙwaila ko tatsitsiya, amma ake ƙoƙarin liƙa min shi. Haba Inna, ai ba a yi min adalci ba. Inna ta ce, ki haƙuri, bari su zo sai a san abin yi. Bayan sallar magariba anti ta iso, shi kuwa Daɗi sai da aka yi sallar isha'i a masallacin gidan Inna sannan ya shigo cikin gidan. Tuni daman Jawahir ta koma gida, Haidar kuwa daman bai dawo ba. Bayan gaishe-gaishe da wasa da dariya na uwa da 'ya'ya, Inna ta yi gyaran murya ta ce, dama abin da ya sa na tara ku game da magana auren yaran nan ne. Inna ga Inna da haƙura da haɗin nan, kada zumuncin da ake ta ikirari ya zo yana lalacewa. Daɗi ya ce, Inna duk ki rabu da yaran nan, insha Allahu haɗin auren nan nasu ba abin da zai jawo mana sai alheri, saboda bayan ranmu zumuncin su ba zai lalace ba. Amma yanzu ba kwa ganin yadda ba su damu da junansu ba, nan gaba abin ya zame musu gaba, zai iya zame musu gaba mai ƙarfi. Inna ta ce, gaskiya haka ne. Anti ta ce, to yaran nan fa mu muka haife su, ba su suka haife mu ba, to don me za mu bi son ransu bayan mun san gaskiyar magana inda take? Inna ta ce, to shikenan, Allah ya mana zaɓi na alheri. Suka yi addu'a suka shafa, kowa ya nufi gidansa. Yau da gobe ta yi ƙarfin wasa, tahi kwance babu wuya a wajen Allah. Cikin ikon Allah lokacin biki ya zo, ana ta shirye-shiryen biki. Biki ne da iyaye da 'yan uwa suka taya ta yi masa hiri na musamman wanda za mu ce su kaɗai ne suka yin abinsu. Dan ango da amarya na cikin mummunan baƙin ciki da ɓacin zuciya. Bayan da ba a yi ba da Jawahir ta je ta raba wa ƙawayenta katin biki, amma ta ƙi. Da ta gama za a matsa mata sai ta gudu gidan Inna. Da Inna ta yi mata maganar rabon katin bikin sai ta sa mata kuka. Dole sai aminiyarta ce da manyan ƙawayenta suke ta hige da fice na bin ƙawayen duk inda suke suna kai musu katin biki na gayyata. Angon kuwa Haidar abin duniya duk ya dame shi, ganin da gaske suke lamarin nan ba za su fasa aura masa wannan ƙwailar yarinya ba. Idan ya zauna shi kaɗai yana yawan tambayar kansa cewa wai su Abba me suka gani a jikin Jawahir har suke ƙoƙarin aura masa ita. Wayarsa ce ta yi ƙara, yana dubawa ya ga abbansa ne, da sauri ya amsa, hello Abba. Abban ya ce, ka zo yanzu ina son ganin ka a falon sama. To Abba, gani nan zuwa. Ya miƙe cikin hanzari ya nufi ɓangaren baban shi ya hau samansa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Shigo Haidar. Aka amsa masa tare da bashi umarnin ya shiga. Haidar ya shigo ya durƙusa a gaban abban nashi ya ce, Abba gani. Abban ya ce, Haidar me kake so ka nuna min ne? Kana so ka tozarta na idan duniya su san ban isa da kai ba? Ya ɗago a firgice ya ce, Abba me ya faru kuma? Haidar na nema maka auren yarinya ka ƙi kula da lamarin, gashi yau saura kwana biyu ɗaurin aure, babu wani shiri da kake yi. Yanzu da ba dan na ba wa abokinka katunan ɗaurin auren ya raba abokananka ba, da haka za a ɗaura maka aure ba abokin ango ko ɗaya. Kuma ko wajen Jawahir ɗin baka je ba, bare ka san me take buƙata da zaka bata ko? Haidar ya ce, kai haƙuri Abba, ganin da na yi kuna tsaye akan komai duk kun gama wani shiri da zan yi, shi yasa ban mayar da komai ba.
Da kai ba. Amma don Allah Abba ka yi haƙuri, in an jima zan je gidan su Jawahir ɗin dan na ji abin da take buƙata. Yawwa Haidar, ko kai fa, Allah ya muku albarka. Ya ɗauko kuɗi 100,000 ya bashi. To Haidar, ga wannan sai ka ba wa Jawahir ɗin. Abba, da ka bar shi, ga kuɗi can da na ware zan kai mata na shagalin 'yan mata ƙawayenta. Ba komai, haɗa ka kai mata gaba ɗaya. Ai abubuwan shagalin da yawa. To Abba, na gode. Allah ya saka da alheri. Amin ɗana, Allah ya maka albarka. Da yamma Haidar ya gama shirinsa, ya hau motarsa ya nufi gidan su Jawahir. Ya tura mai gadi ya yi kiranta, mai gadi ya ɗaga waya ya buga cikin gidan. Momi ce ta ɗauka, mai gadi ya risina ya gaishe ta kamar tana kallon, sannan ya faɗi saƙon Haidar na son ganin Jawahir. Momi ta ce ai ba ta nan, tana gidan Inna. Mai gadi ya gaya wa Haidar, to sai Haidar ɗin ya shiga ya gaisa da Momi, ya fito ya nufi gidan Inna. Ya yi sallama, falon ya shiga, ya ga Jawahir kwance kan cinyar Inna, ya kalle ta ya doka tsaki. A zuciyarsa ya ce sangartacciyar yarinya, in an yi auren na ga jikin uban wanda zaki hau. Inna ta ce lafiya daga higowar kake tsaki? Ya ce ba komai Inna. Suka gaisa suna hira tare, ya ɗan taɓa wasan jika da kaka, ya ce Inna, tursa sani fa aka yi na zo wajen waccan. Inna ta ce ai ga ta, bari na baku waje. Ya ce a'a Inna, ki zaman ki ba sai kin tashi ba, ji zan yi da me da me take buƙata. Inna ta ce bari na fita kwafi jin daɗin sakewa. Sun fi tsawon rabin awa ba wanda ya ce kowa komai. Haidar ya kalle ta ya motsa fuska tare da taɓa baki ya yi tsaki. Ke in banda kin ci albarkacin iyayenmu da sai kin raina kanki, dan ni ban ga abin so a jikinki ba, domin baki da cikakkiyar surar da zaki ja hankalina. Don haka ma in kin shigo gidan sai ki yi haƙuri da irin zaman da zaki yi, dan ba wai wani abu ne zai shiga tsakaninmu ba. Ya ɗebo kuɗin da Abban ya bashi 100,000 ya jefe ta da su. Ga nan ba don halinki ba, kuma wai aljihuna ba aljihuna na baki ba, Abba ne ya bayar a kawo miki tatsitsiya kawai. Yayi ɗaya da falon da yayi waje da falon, yayi wajen falon da Inna ta shiga yayi mata sallama. Inna mun gama zan tafi don akwai ragowar hirin da ban kammala ba. Inna ta ce to Haidar, a sauka lafiya. Ya fito da kuɗi 50,000 ya bata. Ga wannan Inna, ke ma kya yi hidimar bikin. To duk ni kaɗai Haidar? To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji ya albarkaci wannan auren naku. Shi dai yayi ficewarsa. Inna ta higo gurin Jawahir ta kula da halin da take ciki, dan saboda tsananin baƙin ciki da takaicin da Haidar ya haifar mata sai ya haɗu ya dunƙule mata ƙirji. Ga hawaye ya ƙi fitowa bare in ya zuba ta ji sa'ida. Kankace me wannan ƙirjinta ya hau zafi gaba ɗaya jikinta sai ya hau karkarwa yana ɓari. Inna ta rikice tana cewa lafiya lafiya Jawahir, yanzu fa na barki ƙalau da ke, me ya same ki? Ta nuna Inna ƙirjinta ta ce Inna ƙirjina ne yake ciwo. Da ƙyar take iya magana sai numfashinta ya koma fita sama-sama. Ba jimawa abu ya ci tura ya ci tura. Idan ta ja numfashi sai ya daɗe bai dawo ba. Hankalin Inna ya masifar tashi ta kiɗime, da ƙyar ta iya kiran direbanta a waya ta kira shi ya zo. Da sauri suka haɗu suka kinkimi Jawahir suka sa ta a mota. Inna ta shiga ya ja suka tafi asibiti. Inna asibitin da Daɗi yake zuwa za mu je, in ji direban. Eh can za mu je mana. Suna isa asibitin aka ɗora ta abin tura marasa lafiya aka shigar da ita wani ɗaki. Likitoci biyu suna tsaye a kanta. Can suka fito Inna ta miƙe da sauri ta tare su. Yaya likita ya ce Inna kwantar da hankalinki, damuwa ce ta yi mata yawa da baƙin ciki, amma za ta samu sauƙi idan an kiyaye dokokin da likita zai kafa mata. Yanzu mun ba ta gado an kwantar da ita. An kwantar da ita. Nan Inna ɗakin da aka nuna Inna ɗakin da take ta shiga ta zauna a gefen gadon, sannan ta zaro waya ta bawa mai aikinta ta ce ta buga gidan Daɗi da gidan anti ta gaya musu. Cikin mintuna kaɗan 'yan gidan suka duka sun zo, har Daɗi da Momi. Can gidan su anti ma ta sako Haidar a gaba, dole ya turo motar suka zo. Gaba ɗaya sun gewaye gadon da take kwance, kowa ya sa mata ido. Likita ya shigo ya zare ledar ƙarin ruwan da ya sa mata ya ƙara sa mata wata. Likita ya gaisa da Daɗi ya ce Daɗi, sai an riƙa kula da lafiyarta, dole ne a rinƙa barin zuciyarta tana hutawa don a samu nutsuwa, a rinƙa kiyaye duk wasu abubuwa ko maganganu da za su rinƙa ɓata mata rai, a rinƙa yawan lallaɓa ta da rarrashinta har ta warke. Idan ba haka ba tana gab da kamuwa da ciwon zuciya. Daɗi ya ce ba komai likita, insha Allahu za a kula kuma Allah ma zai kiyaye. Shin kuwa Haidar yayi zulu yana tunani a zuciyarsa ya ce anya ko ba shi ya haddasa wa Jawahir wannan matsala ba? Shi fa musulmi ne, ya kamata ya yarda da kaddara, ko ba komai Jawahir 'yar uwarsa ce, yana da imani, don haka ya tausaya mata halin da ya ganta a ciki.
Ɗazun nan ya gama gaya mata maganganu, gashi yanzu halin da take ciki, ɗayan biyu, ko rai ko mutuwa. Washe gari jikin Jawahir ya yi sauƙi don tana iya komai da kanta. Wajen magariba Daɗi ya matsa wa likita sai ya sallami Jawahir saboda gobe ɗaurin aurenta. Likita ya rubuta wa takardar sallama da magunguna. Washe gari aka ɗaura auren Haidar da Jawahir. Ɗaurin auren da ya samu halartar manyan mutane da 'yan boko, abokanan su Haidar da Yaya da Abba da Nasir. An yi taro lafiya, an gama lafiya. Mata kuma sun shiga hidimar biki. Haka ƙawayen amarya suke ta shiga da fice na gudanar da hidimomin biki ƙawarsu. Amarya kuwa ba ta bare kowa kallonsa take yi. Kakarta ta wajen uwa Hajiya Rabi ta zaunar da ita tana yi mata nasiha, ki haƙuri Jawahir, ki zauna a gidan mijinki lafiya. Ba ki da wani gata da ya wuce ɗakin mijinki. Ki rinƙa taka tsantsan da harshenki, kada ki gaya masa baƙar magana kowacce za ta sa shi ya yi fushi saboda lahirarki. Kowa dai ya yi ta mata nasiha, zai ce ta ji tsoron Allah, ta yi biyayya ga mijinta. An gama biki, amarya ta tare a ɗan tsareren gidan angonta da yake Nasarawa GRA. Kowa ya baje, 'yan kawo amarya sun watse, sai ita kaɗai ƙwal a cikin gidan, sai mai gadi da yake bakin gate. Tana zaune tana tunanin irin zaman da za su yi da Haidar, har barci ya fara ɗaukanta a zaune. Ta ji an turo ƙofa, an yi sallama, an shigo. Ta yi saurin gyara zamanta, ya shigo ɗakin ya nemi waje ya zauna. Bata ce masa komai ba, ita bai ce mata komai ba, ita ma bata kalli gun da yake ba. Can ya ce mata, kin ci abinci? Eh, na ce. Ya janyo ledojin da ya shigo da su da ƙaramar akwati ta siyan baki, ya tura mata gabanta, ya tashi ya fita. Jawahir ta yi tagumi a ranta ta ce, oh ni asu, ga mai so na can an kawo ni gidan wanda baya ƙaunata. Ko da yake ni ma zan zauna ne darajar iyayenmu. A nan ta tuno nasihar da maminta ta yi mata. Jawahir, ni dai babu abin da zan ce miki sai fatan Allah ya miki albarka, inda kike bin mu kike mana biyayya, Ubangiji ke ma ya baki ƴaƴan da za su bi ki haka. Jawahir ta ɗauki duk abin da ya same ki a rayuwa matsayin ƙaddara. Ki kasance mai biyayya ga mijinki, ki ɓoye sirrinku, kada ki buɗa shi ga wani, don Allah ya tsine wa matar da take bayyanar da sirrin mijinta. Duk abin da ya miki ya haƙuri, kada ki kai ƙararsa wajen kowa. Ki dage ki ta yi muku addu'a, don Allah ne zai warware muku matsalar ku. Ka ko ɓacin rai ya sa ki bin boka ko malam, babu abin da za su yi miki face ki ɓarnatar da kuɗaɗenki a banza kuma ki jawa kanki tsinuwar Allah. Ki riƙe Alƙur'ani dan zancen Allah ne, shine waraka ga komai. Jawahir ta saki ajiyar zuciya ta ce, in Allah ya yarda zan riƙe nasihar momina. Haka ta kwanta ita kaɗai ga tsoro da yunwa tana jin, amma bata buɗe ledojin da Haidar ya ajiye mata ba. Da asuba ta yi sallah, ta ɗauki Alƙur'ani ta karanta abin da ya sawwaƙa, ta yi addu'a, ta shafa, ta cire hijabinta ta ajiye, ta yi tagumi. Ni kuwa na je na haɗa break ko kuma na ƙyale shi? Kai gwanda na yi ko ya ci ko ba ya ci, Allah yana gani dai na fita falon. Ta fita falon, tsarin falon ya yi matuƙar burge ta da ba ta sha'awa. Lallai dadinta ya kashe mata kuɗi. Ta buɗe kicin ɗin shiga, haɗuwarsa ya yi mungun gigita ta. Sak irin wanda ake nuno tallolinsu ne ƙasashen waje. Duk wata na'ura ta amfanin ɗan adam don haɗa abu a sauƙaƙe an tanadar mata a kicin ɗin nan nata. Sannan duk wani kayan girki da za su buƙata an tanade shi. Ta buɗe deep freezer, cike yake da kaji, zabi zuwa naman kasuwa duka ɗanyu. Sai ɗaya freezer kayan miya ne irin su attaruhu, tattasai, tumatir, albasa, koren wake, karas, kabeji da sauransu. Firijin tsaye kuma lemummuka ne kala-kala na kwali da na gwangwani da robobin ruwan sha kamar su Swan Water, Highland Water da dai sauransu. Ta ga wata ƙofa daban a kicin ɗin, ta buɗe ta, ta shiga. A store ne kalolin abinci iri-iri, buhunan shinkafa, katon ɗin su taliya, makaroni, kuskus, buhun sukari da na fulawa, garwar manja da na jan ƙuli da kuma man shanu, busasshen kifi, daddawa, kanwa, busasshiyar kuɓewa, magi kama daga Reko, Onga, Kori, Ajinomoto da dai sauransu. Babu abin da za ta nema na amfanin komai an dire mata. Ta ɗebo dankali ta fere, ta soya, ta jona ruwan zafi, ta sa citta da kanamfari, ta zuba ganyen shayi mai ƙamshin Nescafe. Ta koma ɗaki ta ɗauko ledar jiya, gasassun kaji ne manya guda uku, ta zuba su a oven ta ɗumama su. Ta fasa ƙwai ta soya, ta ɗebo flas flas masu kyau 'yan Dubai, ta zuba komai a ciki, ta rufe, ta juye ruwan shayin a flas ɗin shayi wanda yake duk saiti ne Da flask ɗin da ta zuba ragowar kayan a ciki. Ta jere komai a tebur, ta ɗebo kofuna na plate da cokula duk ta zube kan tebur ɗin. Ta sa wani farin ƙyalle mai ban sha'awa ta rufe kayan kan tebur ɗin, ta ɗauki nata break ɗin ta yi ɗakinta da shi. Ta rufe ƙofar ta shiga toilet ta yi brush, sannan ta ci ta ƙoshi, ta koma gado ta kwanta. Mintuna kaɗan bacci ya yi awon gaba da ita. Shi kuwa Haidar da ya tashi da asuba ya yi sallah, ya karatu, ya shafa addu'a, gado ya koma ya kwanta saboda baccin gajiya da yake ta ɗawainiya da shi. Ƙarfe 9 ya tashi na safe, ya yi miƙa tare da salati, ya duro da gadonsa ya nufi toilet. Ya yi sallah, ya yi wanka, ya zo ya gama goge gogensa da shafe-shafensa, ya yi tsantsariyar shiga ta alfarma, ya feshe jikinsa da turaruka. A zuciyarsa yake cewa ya kamata na je na gano yadda yarinyar nan ta tashi ko don nasihar da abbansa ya yi masa kamar haka. To Haidar, yau Allah ya nufa an ɗaura aurenka da Jawahir, to duk wani nauyi da haƙƙinta ya koma kanka, amana ce a gare ka. Idan ka zalunce ta ko ka cutar da ita, kai da Allah. Idan ta yi maka abin da bai yi maka daɗi ba, ka zaunar da ita, ka nusar da ita cikin nasiha da tattausar murya. Kar ganin yanzu ta zama ikonka, tana zaune a ƙarƙashinka, wallahi idan ka zalunce ta Ubangiji ba zai taɓa ƙyale ka ba, sai ya fitar mata da haƙƙinta. Don haka ka kiyaye. Ajiyar zuciya Haidar ya yi, haka kawai a ɗaure ka da jijiyar jikinka, bari na je na gani ko ta karya. Ya sauka ƙasa, da yake benen nasa a cikin falonta yake, ya kula da tebur ɗin da ya sha kwalliya da kayan alatu, ya ƙarasa wajen, ya yaye farin ƙyallen, ya buɗe komai. Ƙamshi ya daki hancinsa, nan da nan sha'awar abincin ta kama shi. Ya zauna ya haɗa ruwan ti mai kauri, ya ɗebi soyayyen dankali da ƙwai da kaza ɗaya. Haidar ya rinƙa ci yana lodawa cikinsa, don jiya da dare bai ci komai ba ya kwanta. Yanzu kuwa ai yayi lodi. Ya yi gyatsa tare da yi wa Allah godiya, ya miƙe ya nufi ƙofar ɗakin Jawahir. Ya ji ta a rufe ƙam, ya samu takarda da biro ya rubuta mata saƙo kamar haka: Idan kin tashi ki yi break, ni na fita gaisuwar surukai, sai yamma zan dawo. Haidar ya ninke ya ɗora a kan tebur ɗin ya fice. Ya samu abokanansa suna jiransa suka tafi gaisuwar surukai. Jawahir sai 12 na rana ta farka, tana miƙewa ta faɗa toilet ta yi wanka ta kammala hirinta, sannan ta fito falo. Ga mamakinta ta ga Haidar ya ci break ɗin da ta shirya masa. Ta hango takarda ta ɗauka ta buɗe ta karanta ta taɓe baki. Kada ma ya dawo, ni ko kwana zai yi me ya dame ni, ta faɗa a cikin zuciyarta. Ta ɗauko yogurt ta zauna tana yagar kazar tana korawa da nonon har ta ƙoshi. Wajen 12:30 direba ya kawo Inna da ƙannanta Auwal da Sani da su Hassana da Usaina ƙannan Haidar. Jawahir ta cikuikuye Inna tana tsallen murna. Inna ta dube ta tana dariya ta ce, ke cika ni kada ki ƙarasa ni. Ni ina can zuciyata ta kasa sukuni saboda tunanin ya kwana, ke kuma kina ƙoƙarin ƙarasa ni. Jawahir ta yi dariya. Amma dai Inna a nan za ku kwana ko? Inna ta taɓe baki ta cakwaikwaiye fuska ta ce, ke ba na son hauka, yanzun nan ma za ku juya. Hassana ta ce, Allah anti ni dai gidanki ya bani sha'awa, zan kwana. Husaina ta ce, lallai kina so yaya Haidar ya yi ta mola da ke kenan. Jawahir ta ce, ba wani abu da zai yi mata, kin ji Husainar nan wai don kar ta kwana, ba abin da zai yi miki Hassana. Inna ta ce, babu wanda zan bari, kafa ta kafar su. Awwal ya ce, su anti Jawahir yan gayu. Gaba ɗaya sun suka yi dariya. Sani ɗauko muku ragowar bread ɗin yaya ku ci. Ta tashi ta shiga kicin ta kwaso musu yogurt da lemummuka da ruwan sanyi ta zube musu da ragowar gasassun kajin amarcinta. Inna ta gyara zama da jikokinta suka ci suka ƙoshi. Inna ta ƙara yi mata faɗa da nasiha. Ƙarfe 4 suka tafi. Jawahir ta miƙe ta yi sallah, bayan ta idar ta shiga kicin ta ɗauki kaza ɗaya ta yayyanka da albasa, ta sa gishiri da citta da magi ta ɗora kan wuta. Ta ɗebi kayan miya yadda zai wadace ta, ta markaɗa, ta ɗora ruwan kuskus, ta gama haɗa soyayyar miyarta, ta dafa kuskus ɗinta da ya sha karas da koren wake, ya yi wara-wara da shi gwanin shi kyau. Ta gasa kifi irin manyan nan, ta yi farfesun kayan ciki, ta markaɗe kwakwa a cikin blender, ta tace ta, ta sa madara, flavor, sukari, ta haɗa lemon mai ɗan karen daɗi. Ta samu wasu ƙayatattun flas ba irin na safe ba, ta kuma jere komai a kai, ta hau saman ɗakin nasa. Ga mamakinta sai ta gan shi a buɗe. Ta gyara masa gadon da ya kwanta, ta kaɗe komai, ta share masa ɗakin, ta wanke banɗaki, ta goge, ta kunna turarurrukan wuta, ta fesa air freshener a kowace kusurwa. Ta sakar masa AC, nan da nan sanyin daɗi ya soma tashi. Ta rufo masa ɗakin, ta sauko ta gyara falon ƙasa da nata ɗakin, ko ina ta feshe shi da air freshener da turaren wuta ɗan Maiduguri. Ta saki labulayenta, ta kunna AC, ta rufe ƙofar falon, ta shige ɗakin ta rufe, ta faɗa toilet don yin wanka. Sai ƙarfe 5:30 Haidar ya dawo gidan a gajiye.
Ga yunwa da take alal azazzalarsa, don tun break ɗin da ya yi bai sake cin wani abun ba. Don shi Allah ya yi shi mutum ne mai ƙyanƙyami, ba ko ina yake iya cin abinci ba. Mai gadi ya wangame masa gate ɗin ya shigo ya rusuna ya masa barka da zuwa. Ya murɗa ƙofar falon ya shiga tare da yin sallama. Shiru kamar ba kowa a gidan. Daddaɗan ƙamshi ya bugi hancinsa. Ko ina tsaf a share a goge. Ya ji gyara ya yi sha'awar yadda take da tsafta take kula da komai. Ya haye samansa yana tura ƙofar ɗakin, nan da nan sanyi da ƙamshin daɗi suka yi masa sallama. Kash, mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba don jin ƙarashin wannan labari, ko Haidar zai ci wannan abinci ko kuma zai yaba da abin da Jawahir ta yi masa. Naku Bashir Abdulaziz a har kullum, na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.